Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Tuspurle Niger, ko kuma Difa Studio, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujiro, muke hutowa mu ka fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 12 na Zulƙi'ida, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda shine daidai da 11 na Mai 2025 in na yi daidai. To Allah ka sa mu dace. Muna rana ta Lahadi kenan, fili na Afirka mu farka. Fili ne na fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. Don haka kenan insha Allahu za mu yi fashin baki ne na siyasa, abin da suke faruwa a waje, a cikin gida ko a waje. Amma za mu yi ba da yawancin lokacinmu ne a game da ababen da suke faruwa a gida, saboda shi muka buɗe wannan hili na Afirka mu farka, saboda Afirka yanzu tana nan tana cikin ƙalubale da dama, wanda da ƙarhi da yaji ne turawan nan suke nema sai sun zo sun tarwatsa Afirkan nan. Tun daga lokacin da aka tarwatsa Libya, to ababe duk suka bi suka yi kamari a gurare da dama na Afirka. Ko ina an kawo abubuwa na ta'addanci da sauransu, wanda da ƙarhi da yaji ne ake so sai an zo an mamaye mu, muna ji muna gani. Amma kuma wata ran da hannun namu mu 'yan Afirka, saboda daman ko mulkin mallaka da aka mumu, kafin a kai ga mulkin mallaka ma da muka yi bauta, yawanci duka da hannun baƙaƙe 'yan uwa su ne. To kuma a yau ma da hannunsa ake so. Yanzu kuna gani waɗannan ƙasashe namu na AES da suke nema su tsira, to amma za ka samu 'yan Afirka suna nema ala kulli halin sai sun yi abin da za su kawo cikas a game da wannan tahiya da ake. Ka kama min tun daga sai dai yawo da sai dai yawo, ko da yake dama sai dai yawo mun ce muku Faranshi ce, suka zo suka yi neman yunkuri da aka yi juyin mulki a Nijar su kawo hargitsi. Allah ya kare mu daga sharrinsu. To hal yanzu ma ba bari ba duka waɗannan maƙiya suka yi, suna nan da dama, suna nan da dama. Kuma yawanci abin takaici, daga cikin 'yan uwan namu na gida ake saya, waɗanda suke su 'yan rajin dimokuraɗiyya ne, suna nan har yanzu. Yanzu kun ga abubuwan da suke faruwa a Mali. Mali kun gani yanzu har zanga-zanga aka yi ta yi na wai dole ne sai an dawo da demokarasi. Eh, har zanga-zanga wanda.